Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu masu albarka da ke cikin wannan tasha tamu ta Hausar mu TV. Muna yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka muna mika sahihiyar gaisuwa zuwa ga ‘yan uwa masu bibiyar wannan tasha tun daga farko har ƙarshe. Muna gaida dubban mutane da suke bibiyar wannan tasha ta Hausar mu TV. Muna muku fatan alkhairi, muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya muna ga dakatar, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya shige muna gaba akan al'amuran da muka sa gaba na alkhairi. Bayan haka ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga mai wannan tasha, Malam Kebi, Allah ya saka maka da alkhairi, ina maka fatan alkhairi da wannan namijin ƙoƙari da kake yi na ganin cewa kana yaɗa abubuwan da suke na ci gaba na Afirka da ma Nijar gabaki ɗaya. Sannan kuma muna miƙa sahihiyar gaisuwa ga jajirtattu, wato ƙwararru waɗanda suka san jiya suka san yau. Na farko shine Malam Alhaji Bubakar Musa Garba da ke Amerika, da kuma Muhammadu Ataka shi ma da yake Amerika. Muna jinjina musu, muna musu gaisuwa ta musamman, muna jin daɗin namijin ƙoƙarin da suke yi na ganin sun wayar da kan mutane bisa ga wannan tasha ta mu ta Hausar mu TV. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya taimake su, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na ganin cewa sun yi mana abubuwan da za su ciyar da Afirka gaba da ma duniyar musulmi gabaki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Abu na biyu shine muna miƙa ta'aziyya ta 'yan uwanmu sojoji da Allah ya karɓi rayukansu sakamakon hare-haren da aka kai, aka samu wasu daga cikin jami'anmu na sojoji, Allah ya karɓi ransu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa aljanna firdausu ita ce makomarsu, Allah ya taimaki kuma waɗanda suke yanzu suke tsaye wajen ganin cewa Afirka sun tsare ƙasashensu, sun tsare iyakokinsu. Allah ya taimake su, Allah kuma ya ba su ƙarfin gwiwa, Allah ya datar da su, Allah kuma ya kare su daga sharrin masu farmaki, Allah ya ba su tunani da hangen nesa da gano inda matsaloli suke. Ya Allah, ka ba sojojinmu na CNSP ilimi, ka ba su basira, ka ba su hangen nesa, ka ba su sanin abubuwan da suke faruwa da duk wani makirci da ake kulla musu. Allah ka ƙara musu su san suwaye suke, su san inda abin yake domin su ɗauki mataki. Allah ya datar da mu. Abu na gaba shine wayar da kai, shine zan yi magana akan shi, akan mahimmancin wayar da kai. Wato a yanzu, a yadda muke yanzu, babu wani abu da muke buƙata wanda muke so fiye da wayar da kai. Domin wayar da kai shine yanzu abin da yake da matuƙar muhimmanci. Wayar da kai kuma, kamar yadda Alhaji Abubakar yake faɗa, Allah ya saka mata alkhairi, shi wayar da kai ba wai dole sai malami ba, ba dole sai kai malami, kana malamin addini ne zaka wayar da kai ba. Kowane ɗan adam shina da hikimar da Allah ba shi, yana da basira, yana da tunanin da yake da shi. Kowa yana da ilimin da yake da shi, da wanda ya boko da wanda bai yi boko ba, yana da wani ilimi wanda wani wanda ya karatun boko bai da ma wannan ilimin. To da haka shi wayar da kai ba dole sai wanda ya karatun boko ba. Kuma shi wayar da kai ya danganta. Akwai wanda shi malamin addini ne zai wayar da kai game da abin da ya shafi addini, abin da ya shafi gyaran imani, gyaran tarbiyya, tsoron Allah da dai sauransu. Wannan gyaran zuciya sai a bar ma malamai su ta gyaran zuciya, su ta faɗakarwa, su ta jawo hankalin mutane na su ji tsoron Allah, su guji kaza, su guji kaza, Ta yadda za a gyara imanin mutum, mutum ya zamto yana da lafiyayyen imani. Na biyu kuma ɓangaren waɗanda su kuma 'yan boko ne. 'Yan boko suna da karkasuwa, akwai wanda suke likitoci, akwai injiniyoyi, akwai lauyoyi, akwai kaza, akwai kaza, ga su nan kowane da fannin shi. To in aka ce ɓangaren wayar da kai, to shi wayar da kai ana yin shi ne ta kowane fanni. In kai likita ne, kana da ilimin da kai ma za ka iya fitowa ka wayar da kan mutane bisa ga wannan ilimin, musamman abin da ya shafi magunguna. Za kana fitowa kana mutane bayanin wani magunguna ne ya kamata su rinka sha, wani magunguna ne ya kamata su guza, wani irin abinci ya kamata su ci, wani irin abinci ne bai kamata su ci ba, ga abincin da yake da haɗari, ga abincin da yake baya da haɗari. Su ma su bayani kan wannan. Ɓangaren lauyoyi su ma suna iya fitowa su wayar da kai akan yaya ake yin shari'a, in an kai ka ƙara yaya ya kamata ka bi don a ƙwato ma haƙƙinka, yaya kai in talaka ne rigima ta haɗa ka da mai kuɗi ko kuma wani mai kuɗi ya ci haƙƙinka ko kuma wani ma'aikaci, yaya za ka yi a matsayinka na kai talaka ka bi shari'a a ƙwato ma haƙƙinka, yaya za ka yi wannan? Kenan su ma lauyoyi za su iya fitowa su wayar da kan mutane bisa ga wannan, su wayar da kansu bisa ga menene ya kamata su yi. Haka injiniyoyi, haka kowane fanni. To don haka su Muhammadu Ataka da shi da Alhaji Bubakar, Allah ya saka musu da alkhairi, suna fitowa ne suna bayani su ma bisa ga ilimin da suke da shi. To don haka 'yan boko su ma su miƙe da duk wani wanda yake da ta cewa ko kuma wanda yake da wani abu wanda ya kamata ya ga cewa ya ba da gudunmuwa ne ya taimaka ma ƙasar shi. Muna fatan, muna kira zuwa ga 'yan bokonmu da malamanmu su tashi su jajirce, duk da suna ƙoƙari iya gwargwado. Malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, su ma sun taka rawa sosai cikin wannan al'amari na wannan juyin hali da muka samu na Nijar. Sun ba da tasu gudunmuwa ƙwarai da gaske. Tun da haka wannan juyin mulki malamai sun miƙe sun yi addu'o'i da dai abubuwa wanda suka shafi faɗakarwa, duka sun yi, sun ja hankali. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai malamai da yawa na sani wanda sun taka rawansu bisa ga wannan fagen. Allah ya saka musu da alkhairi. Haka ma su Malam Bubakar Musa Garba sun yi ƙoƙari, suna ci gaba da ƙoƙari na wayar da kan mutane. Wallahi irin waɗannan faɗakarwan da su Muhammadu Ataka suke yi, su Alhaji Musa Garba, Alhaji Bubakar Musa Garba da ke Amurka, wannan abun suke wallahi kamar allura ce suke yi. Ya zama yanzu babu abin da mu 'yan Nijar muke so kamar a wayar da kai. Wayar da kai kuma ya zamto da allura ciki. Me allura? Shine ana zaburar da mutum, ana zaburar da kai, ana wayar da kanka, ana faɗakar da kai, ana nuna maka cewa yanzu ga abin da ya kamata kai, ga abin da ya kamata kai. Tunda su sojoji bayan su suna iya ƙoƙarin su ne, to kuma talakawa da 'yan ƙasa su kuma akwai abin da ya kamata kuma za ku yi, akwai abin da za ku yi kuma don ku taimake su, ku ƙara musu ƙarfin gwiwa bisa ga wancan aikin da suke yi. Kamar kuma za ku yi tashi kuma tun da ɓangaren harkoki abin da shafi sana'o'i, kuma za ku iya tashi ku miƙe ku nuna kuma ga irin sana'ar da ya kamata ku yi don ku farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ku. Ba wai zamanin ne mutane za su yi ba gwamnati ta yi musu komai. Duk ƙasar da ta ci gaba ba gwamnati ne da kanta za ta ce maka ga sana'ar da za ka kama ba, a'a. Ita gwamnati abubuwan da ya kamata ya ta kama sauƙin abubuwa, ta baka hanyoyi na shige da fice wanda ba za ka samu matsala ba, ba za a rinka cutanka ba, ba za a rinka tare ka ana tallaji ɗinka ba, ba za a rinka yi ma kaza ba, za a yi ma kaza ba. To wannan shi ne. Muna fatan 'yan bokon mu da malamanmu su tashi su miƙe su yi bayani, su yi al'umma talakawa bayani abin da mutane ba su sani ba. Domin tun daga a tarihi na Nijar, ko kuma in ce Da wayona ban taɓa ganin gwamnatin da gata ta tashi tana yi ma 'yan ƙasa bayanan abubuwa filla-filla ba kamar yadda wannan gwamnatin na CNSP ake mutane bayani filla-filla game da abin da ya shafi ƙasansu. Kuna gani yadda dai ake ta ƙoƙarin ƙwato ƙasan nan daga zaluncin azzalumai. Duk wasu ƙulle-ƙulle da aka yi, waɗannan CNSP suna nan suna ta warware waɗannan abubuwa. Duk wanda ya sani to ya san haka ake yi, abun da ake yi daidai ne. Kuma babu wani abu wanda sojojin nan tun hawan suka yi wanda za mu ce wannan abun ba daidai suka yi ba, sai dai a ce abin da ba a rasa ba. Da haka muna fatan Allah ya shige mana gaba, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah kuma ya shige mu waɗannan sojoji namu gaba, Allah ya ba su ikon yin duk wani abu ne ya dace a ƙasar nan. Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya taimaki al'ummar Nijar gaba ɗaya, Allah ya sa mu fita daga cikin wannan ƙangi na bauta da muke da wannan walhalu na rayuwa. Ya Allah, ka fitar da mu. Ya Allah, muna roƙonka Allah, ka fi mu sanin abin da yake shirye daidai. Ya Allah, waɗannan sojojin idan kan daidai suke, ya Allah ka tabbatar da su. Kuskuren da kuma suke akai, ya Allah ka gyara mu, ka nuna musu wannan kuskure kuskure ne domin su gyara, ƙasar mu ta gyaru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.